A cikin tambaya da masu ciwon suga sun cika mun tambaya shine, raɗaɗin nan da yake damunsu zai taɓa karewa ko babu? Raɗaɗin kafa yana cikin abin da ya fi damun masu ciwon suga kuma yana takura musu sosai. Amma abin da ya fi damunsu shine in sun sha magani zai tafi ko kuma yana nan ba zai taɓa tafiya ba. To, tambaya mai kyau ne. Ku sani cewa raɗaɗi daban-daban ne. Akwai raɗaɗi da bai yi nisa ba, akwai raɗaɗi da ya yi nisa. Kamar kullum na saba ba da shawara cewa in abu yana damun ka, ka yi magana da wuri, ba sai ya yi nisa ba. To, raɗaɗi da ya yi nisa zai wuya ya warke ga baki ɗaya, sai dai a samu sauƙi. Raɗaɗin da bai yi nisa ba kuma, in an ba da magani an gyara siga, zai yi sauƙi kuma ya tafi. Yaya za ka gane ko raɗaɗinka ya yi nisa ko bai yi nisa ba? Raɗaɗin da bai yi nisa ba, yawanci za ka ji abu yana sukinka ko yana wuta-wuta ko yana ɗan kaikayi-kaikayi. Kuma yawancin baya damunka da daddare, da rana ne, da daddare baya hana ka bacci. Raɗaɗin da ya yi nisa kuma yana damunka da dare, yana hana ka bacci, ba ma wuta da kaikayi kake ji ba, kana ji kamar kafan ba naka ba ne, in ka taka kasa kamar ka taka yashi, waɗansu ma ko an taɓa su ba su ji. Wannan raɗaɗi ya yi nisa. Raɗaɗin da ya yi nisa alama ne cewa ciwon suga ya riga ya yi damage ma jijiyoyinka. Jijiya kuma in ya riga ya yi damage, warkewansa yana wahala. Yasa za ka ga wani an ba shi magani nan da nan abun ya daina, amma za ka ga wani an ba shi magani sai dai sauƙi, abun baya tafiya. Don haka in kana jin raɗaɗi, ka gaya ma likitanka yanzu yanzu a magance shi kafin ya yi nisa.